Nasir Sheikh Ado Musa, sai a Mustapha Mai Jama'a. Idan Sheikh Munir Adam Koza yana kusa da tafadhal mashkura. Sai dai da Allah muna neman alfarma ta manyan malamanmu, da Allah a kula da lokaci saboda rana ta ɗan fara sosai. Shi ma sai Munir bai da buƙatar tarihi, duk wanda yake bibiyar social media ya san shi, haka ba sai an ce wane wane ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم، وعلى آله حق قدره وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن خاتم أولياء الله وعن خليفته على الإطلاق برهام عبد الذات عبد الله. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ɗaukacin mahalarta wannan mazauni mai albarka, tun daga jagororin da suka shirya wannan mazauni da kuma manyan shehannai na da aka haɗa a wannan mazauni da 'yan uwana almajirai, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, Maulana Ad-Doktor Ashek Tahir Mu'az ya riga ya gabatar da makala wadda kamar ba ta buƙatar kowane irin taliki. Wala Allah dai kawai cin da mun haɗa a wannan wurin, an so a sharrafa ni da kasancewar cikin wanda za su fito su gaisa da 'yan uwa kawai su koma. Amma magana bayan maganan shi abu ne da ana iya ɓata zancen sai ce to ni in na ƙara wani abu kan zancen shi zan ɓata ne. Wannan zahira ta kafirta al'ummar musulmi zahira ce da kullum ƙara kambama take yi. Ba komai ya jawo haka ba, saboda al'ummar musulmi kullum addinin yana ƙara zame musu bako. To kuma daman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ba da addinu ghariban wa sayaudu ghariban kama ba da, fa tuba lil ghuraba. Addini dama a bako ya zo. Menene ma'anan a bako? Farkon lamarin addini, mai addinin ake nunawa a ce masa kafiri, batacce. Shi kuma bataccen sai a ce masa shine shiryayye.
Allah.
Mu koma mu tambayi ya aka yi tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Kowa da ya san Annabi Musa ai. Shi karkace Annabi Musa musulmi ne, a mai mai da mutane musulmi ne shi. Amma me Fir'auna ya ce masa? Alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, sai ce mi?
Ibn al-Kabi.
Wai ka ji ba. Fir'auna ne ya nuna Annabi Musa ce kai kafiri ne.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Kaga bakunta ce addini. To shi Fir'auna wane ne? Sai ce to ku za ku ji ko ni wane ne. Ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum.
Illa sabila rashad.
Ai tafarkin da nake dora ku shine tafarkin daidai. Wancan shine kafiri.
Allah.
Ba haka aka fara ba? To yanzu sai a zo, saboda addinin ya kuma sake komawa bako. Abin da yake faruwa idan ka zo da carbinka kana wurdi, idan ka fara da kan wannan ladani ake cewa ko? Kana fara lokacin da kake kusa da ladaniya, lokacin ka fara. Da ka sake dawo kusa da ladaniya, ka kusa idawa. To duniyan ta tafi ta sadda. So da haka dole sai an koma inda aka taso.
Shine ma'anan ba da addinu ghariban wasu yahuda ghariban. Amma in banda addini ya zama bako, yaya Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗi ƙa'idar zama musulmi? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama zai faɗi ƙa'idar zama musulmi, sannan kuma sai a zo a haɗa wata dirama a cikin sahabbai, fim ne, wasan kwaikwayo ne, don a ba mu darasi. Amma wani abu kamar ba mu taɓa sanin su ba. Alƙur'ani ya faɗa mana wane ne ɗan uwanka a musulunci, me yake yi, menene zai yi zama ɗan uwanka a musulunci. Sai Alƙur'ani ya faɗa mana wasu abubuwa guda uku, kuma aka yi arashi, ba zan ce arashi ba, ban san kalmar da zan faɗa ba, na tuba da wannan kalmar. Wato sai ya zama na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma wannan abubuwan guda uku ya sake ambata. Sai ya ja kunne ya ce duk wanda ka gani da wannan guda uku, bari mu ji menene matsayin shi. Ayan farko tana cewa fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa khallu sabilahum.
Mala Abbas.
Inna Allaha ghafurur rahim. Ko haka ne? Qur'ani ya ce duk wanda ma da aka ce ku yaƙa, faqatilul mushrikina, to waɗannan mushrikan da aka ce ku yaƙa, yau in sun tuba, an ga suna sallah, sun ba da zakka, fa kallu sabilahum. Maganar cewa ku yaƙe su wa qawlu lahum kullu masalin, duk ku bari, kallu sabilahum, ku ƙyale su. Menene ƙarshen ayar da ya zo cewa Allah mai gafara ne mai jin kai? Sai ka ce Allah, eh, lallai sun tuba din, sun ce la ilaha illallah, ni ma shaida ne, Suna sallah, suna zakka, amma ba akwai wasu ababe wanda ban gane ba cikin lamarin sunan ba.
WhatsApp ɗinka ka yo kwafi.
Sai Allah ya ce to duk da haka ka ƙyale su, sa musu ido, bar su da Ubangiji su. Hadisin manzo Allah zai ƙara bayyana mana ma'anan wannan ayar ta ƙare da gafara da rahama. Gaba kaɗan sai Allah ya sake maimaita wannan ayyukan guda uku, ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atu zakata fa ikhwanukum fi din.
Ka gane? Ina lambar?
Kai ma ba baka wuce haka ba. Wannan la ilaha illallah da sallar da zakkar su suka maida ka musulmi. So da haka yanzu duk wanda kai uku shi ma zama dan uwanka. Idan ma'anar wannan ayar, in dai har mutumin nan ya fita, kai ma ka fita, dan uwanka ne kawai, inda duk yake kana nan. So da haka in ma kafiri ne, kai ma kafiri, dan uwanka ne. Allah ya haɗa yan uwantaka kuma ya ce ba za ku rabu ba. So da haka ka faɗi duk abin da ka ga dama akan shi, amma da dan uwanka ne, inda yake nan kake. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma sake fasarta mana ayoyin nan, ya ce umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu ko hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah wa yuqimu salata wa yutu zakata, fa idza fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, aw riwaya illa bihaqqi al-islam, wa hisabuhum ala Allah. Manzo Allah ce an umarce ni mu yaƙi juna ne da kafirai. Don Allah mu tsaya akan wannan kalmar ta uqatila, mu dan yada zango akan ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an umarce shi ya ta kashe mutane ne da wannan kalmar? A'a. Mu koma mu ji Shehu radiyallahu anhu ya faɗa mana cikin diwani, ya ce alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubrizu lil jil jadidi misala. Yace ubaidun ko faqirun, ubaidun da'ifun, alilun sha'ibun mutahammisun liyansura dinan la yuridu qitala li anna an-nabiy al-hashimi ad-dahr ma ghaza. Aka ce haba Shehu, ya za ka ce manzo Allah bai taɓa yaƙi ba, su Badar su Uhud duk menene? Sai ce sadda udwanan warar da balala, ba yaƙi ba ne, dan ba shi ne ya shirya ya ce ku zo a yi ba. Lokacin da yana Kiran mutane zuwa ga addini da aka matsa mai aka ce dole sai ya bari, in ba haka ba a yi faɗa. Ba taryan sahabbai ake ana bugun su ba, wa ya rama? Ba wanda ya rama. Da abu yayi yawa, annabi ya ce mu bar musu garin. Da Allah yana sa a yi faɗa. Wani zai ce ai lokacin ba su da ƙarfi ne, ba ya da tunani wanda ya faɗi haka. Ran da aka yi Badar, faɗi ƙarfin musulmi. Mutum 313, babu doki ko takobin da ya kai 10. A haɗu faɗa da mutum 1000 kowanne akan shirin yaƙi, kuma ka ce wai suna da shiri. Yadda ba su da shiri a Maka, yanzu a Badar ɗin ma ba su da shiri, kawai lokaci ne yayi kaɗai. So da haka me hakan ke nunawa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ba mai kashe mutane ba ne. Shi yasa wannan ma hadisin sai ce umirtu an uqatila. Da ya so ya ce an umarce ni kawai in yi ta yaƙar mutane, ai balarabe ne sallallahu alaihi wasallam, sai ce umirtu an aqtula nasa. A'a, kan Allah ina lissafa. Na fara da minti 20, zan kare da minti 35, sauran minti 6. Ina lissafawa, ina lissafawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sai ce an aqtulan nasa, an umarce ni in karkashe mutane, ba zan je na kashe kowa ba sai wanda yayi la ilaha illallah, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka. Ba haka ya ce ba, an uqatila. Kaga wannan fi'ili ne wanda asigar shi yana nunin musharaka, ni da kai ne za mu yi, amma ran da ka koma ka aje makaminka, ni ma ba zan yaƙe ka ba. Ran da ya je fatawa Makka me ya ce? Yace amani guda uku na bayar, duk wanda ya cika ɗaya daga ukun nan ba zan yaƙe shi ba, a ciki ba musulunci. Yace wanda ya je gidan Abu Sufyan fa huwa aminun, wanda ya shiga ɗakin Ka'aba fa huwa aminun. Na uku ya ce ni ba zan je gidan Abu Sufyan din ba, ni ba zan je ɗakin Ka'aba ba. Dan ma'anan shi wannan na ukun kamar ya fahimci akwai umarni cikin zancen manzo Allah, to shi tamamin umarnin annabi baya bi. Ni ba zan je gidan kowa ba, ina nan kan titi. Sai ce to ko akan titin in dai ka mai da takobin ka cikin kuma ba zan yaƙe ka ba. Fa huwa amin. Ashe manzo Allah ba mai kashe mutane ba ne. Saboda ka uqatilan nasa ya ce, ashe izan bayan hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, yuqimus salata, yutu zaka. Bayan wannan abu na biyu da za mu ɗauka, shi kuma wannan mafhumun ne minan nas, ba mantuki ba ne, mafhumi ne, shi ne wanda ma bai yaƙe ni ba zan yaƙe shi ba. To idan har addini ya koya mana hatta ma wanda bai shiga musuluncin ba yana da zaɓi na biyu na a zauna lafiya da shi, shine kar ya yaƙi musulmi. Ta ina yanzu za a fake da kafirta ma musulmin da Allah da annabi sun tabbatar cewa in dai ka yi ukun nan kai ma, to shi da ya mai da kai musulunci, wanda biye ukun nan shi ma musulmi ne. Ta ina za a samu wannan zari'ar? Abu na uku da zan faɗa, na ce bayan zancen Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa mana wane ne musulmi, da za abin da kan in wuce nan, abin da zan ce kawai mutane ya rage ruwansu, suna da zaɓi wajen ayyana musulmi. Ko dai su zaɓi wanda Allah da annabi suka nuna suka ce ga musulmi, ko kuma su zaɓi wanda ‘yan ƙungiya suka nuna suka ce shi kaɗai ne musulmi. Idan na Allah da annabi kake na musulmi na Allah da annabi shi ne wanda ya la ilaha illallah, ya yi sallah, ya zakka, wanda shi ne musulmi na Allah da annabi. Musulmi ne ‘yan ƙungiya kuma sai a tambaye su menene sharuɗa, saboda su ma nasu addinin daban ba na Allah da annabi ba. Abu na uku da zan faɗa wanda daga shi sai ƙarshe, a yi haƙuri ina da sauran minti 3 ne. Wallahi ko duk mutumin da malaman tafsiri suka ce wannan fa alƙa assalama, wasu suke cewa an ce kawai sahabbai ne suna tafiya suka gamu da wani mutum da dabbobin shi yana korawa. Cikin mabambancin ruwayoyin da suka zo akwai wannan kaulin wanda al-Imam Bukhari ma ya rawaite shi a haka. Sai yayi musu sallama kawai, sallama.
Ana Sarki Zaki da ke premiere Justice
Suka ce a'a, kawai wannan ba musulmi ba ne.
Yana.
Waɗansu daga ciki sai ya kashe shi. Wanda an ce bayan an zo a wannan riwayar da nake karantawa, ba wacce magana Usama ibn Zaid din ba.
Yana sharing akan.
A bayan an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma shi wanda yayi kisan addu'a mummuna, bayan kwana 7 sai ya rasu.
An ce aka je aka binne shi a ƙasa ta yaddo shi, aka sake saka shi ƙasa ta jefo shi har sau uku. Aka faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abun mamaki, ai in ma laifi ne sa ƙasan take dawo da shi, ai akwai wanda sun fi shi laifi amma an binne su ƙasa ta ansa. Shine al-Imam Al-Hasan Al-Basri, Allah ƙara masa yadda, sai ce kawai wannan abin ya faru ne dan a nuna ma al'umma munin aikin da wannan yayi kawai. Kaga munin aikin da sahabi fa ya wani ya ce masa assalamu alaikum, ya ki yarda da musuluncin shi, ya kashe shi. Allah ya saukar da aya ya yi marfaɗa, ya mutu an binne shi so uku a ƙasa, ƙasa ta ki ansa shi. Me hakan ke nunawa? In dai har sahabi za a haɗa wannan diramar a wancan zamanin, ai fim ne kawai. Ni ina kallon wannan rayuwar fim ne kawai. Ina yawan faɗin fim saboda mu gane shi ɗan fim abin da ka gani a cikin sikirin ba shi ne haƙiƙanin shi ba, shi ne halin shi ba, yana da wani hali bayan wannan. So ko wani ɗan rikici ka gani an yi tsakanin sahabbai da sahabbai, kawai sun ɗan yi drama ne kawai, sun koma su an shi kuɗin su na drama. Kai kuma in abin ya dame ka sai ka rikice da abin da ka gani a cikin sikirin. So wannan shine dai a gurguje a wannan zahira ta takfir. Abin da nake so in yi conclusion akai shine tamaman wajen musulunci take, tamaman ba ta da kowace irin ƙofa a cikin musulunci. Wanda yake so ya addini na Allah da na manzan Allah, to ga musulmi ɗan uwan shi. Wanda kuma yana amsar umarni daga wani Allah ne, daga wani manzan Allah, shi ko Allah ya faɗa mana irin su: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita yusallimu taslima. Wanda zai anshi addinin shi ba hannun mumini ba, shi kuma sai je tambayi wancan mutumin, ce to ya ne ka'idojin musulmi a wurina? Idan ya gama ja masa baki kamar da Maulana ke faɗa, shi kuma sai ya fasara ya makami. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Amma abu ala ƙara minti ɗaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama kamar abin da nake faɗa ne, shi Sheikh Munir Adam ko zaɓe da buƙatar tari da duk wanda suke bibiyar sa a karatuttuka da yake gabatarwa a gurare daban-daban, musamman a social media. To wani ya yi min ya tuna min, shi ne aka tuna sa da mai tukuici, shi tukuici yake badawa. Tukuici yake badawa idan an yi hadiya sai ya tukuici. To Allah ne ya saka mai da alkhairi. Kuma wannan sharafa mu da aka yi, Malam Munir Adam ko tun daga Katsina, Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da kai gida lafiya. Kuma mu ne ma fatan alkhairi. Yanzu a gurguje wanda za mu gabatar shi ne Sheikh Abdul Fatah Azali Tijani. Shi kuma wato shi ma dai hakan take, bai da buƙata a ce shi ne wani, shi ne wani. Shi ma jama'a ga wanda ba sani ba, ya sharafa mu ne tun daga jihar Bauchi, shi da ɗan uwansa Sheikh Nasir Ado Musa tare da Sheikh Junaid, wanda wani uzuri hajiya yana sa ran zai zo wannan taro, wani uzuri ya tsaye da shi. A wanda nake hangowa, liman nake hangowa Al-Kusawi, liman Malam Mustapha a dinga, barka da zuwa wannan. Shi ma tafiye ne tun daga garin Abuja. Gaskiya jama'a, wannan ƙungiya ba abin da za wannan makaranta ta Anadul Hamid ba abin da za mu ce sai dai Allah saka da alkhairi, an sharrafa mu kuma Allah ya ba mu damar rama biki da aka yi mana. Sheikh Abdul Fatih Asani Atijani, fa tafaddal mashkura. Imam Sheikh Mustapha Adinga Al-Kusawi, barka da zuwa, barka da halarta wannan taro, sannu da zuwa, marhaban. Sauran mahalarta wannan taro, kowa mu ne mai barka da zuwa ba tare da mun kama suna ba, lokaci ya kure. Malam Abdul Fatih Asani a Tijaniya da wuti. Ko minti da wani kace Malam Nasir Ado Musa ne a kusa da kai. Da Allah jama'a a dan yi shiru haka.